A cikin shirin namu na yanzu za ku ji tattaunawa da ɗan majalisar wakilai ta Najeriya kan zarge-zargen zaman majalisar 'yar amshin shatan shugaban ƙasa a maimakon ƙalubalantar wasu tsare-tsaren gwamnati da suka saba wa ra'ayoyin jama'ar su. Za mu kawo muku shirin yanayi da muhalli, to amma kafin duka waɗannan sai a soma da labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau Alhamis shugaban Amurka Donald Trump ya ce Isra'ila za ta mika zirin Gaza ga Amurka bayan an kawo ƙarshen yaƙi da Hamas, kuma ba za a buƙaci sojojin Amurka a can ba. Shugaban na Amurka, wanda ya kira da Amurka ta mallaki ɗan ƙaramin yankin da ke tekun Bahrum, ya bayyana haka a cikin wata sanarwa a kafar Truth Social. A ƙarƙashin shirinsa ya ce fiye da Falasɗinawa miliyan 2 da ke zaune a yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita da tuni an sake tsugunar da su a wuri mafi aminci da kyawawan al'ummomi da sabbin gidaje kuma na zamani a yankin. Sai dai bai bayyana ko yana nufin a Gaza ko kuma a wasu ƙasashe da har yanzu ba su amince da karɓar su ba. Shugaban na Amurka ya rubuta cewa a zahiri za su samu damar yin farin ciki, tsaro da kuma 'yanci. A halin da ake ciki, ƙungiyar Hamas a yau Alhamis ɗin nan ta yi kira ga dukkan ɓangarorin Falisina da su haɗa kai da nuna adawa da shawarar Trump ta karɓe Gaza. Rundunar sojin Amurka ta Indo-Pacific ta ce sojan Amurka ɗaya da wasu ma'aikatan tsaro na kwantiragi sun mutu a yau Alhamis a lokacin da wani jirgin saman sojan Amurka da suka ɗauki hayar ya yi hatsari a wata gonar shinkafa da ke kudancin ƙasar Philippines. Rundunar ta faɗa a cikin wata sanarwa da ta fitar cewa jirgin na gudanar da wani aiki na yau da kullum, bayar da bayanan sirri, sa ido da kuma tallafin bincike bisa buƙatar abokananmu na Philippines. Ta ce ana gudanar da binciken abin da ya haddasa hatsarin. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Philippines ta kuma tabbatar da hatsarin wani ƙaramin jirgin sama a lardin Maguindanao del Sur. Nan take dai bata ba da wasu bayanai ba. Yau Alhamis Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira a samar da zaman lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda a baya bayan nan rikici ya barke tsakanin 'yan tawaye da sojojin ƙasar da ya sanadiyar mutuwar mutum 2,900 tare da raba dubban ɗaruruwa da gidajensu. Lokacin yin sulhu yayi, lokaci yayi da za a kawo ƙarshen wannan rikici, lokacin zaman lafiya ne, Antonio Guterres ya shaida wa manema labarai, abin ya yi zafi sosai. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya a DRC ya faɗa a ranar Laraba cewa kusan mutum 3,000 ne aka kashe a faɗan baya-bayan nan tsakanin ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda da sojojin ƙasar a gabashin birnin Goma, wanda ya faɗa hannun 'yan tawaye a ranar 27 ga watan Janairun da ya gabata. Guterres ya ce an tilasta dubban ɗaruruwan fararen hula barin gidajensu, kuma akwai sai har rahotanni na cin zarafin bil'adama da suka hada da fyaɗe. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A lokacin da Prime Minister Japan Shigeru Ishiba zai gana da shugaban Amurka Donald Trump a fadar White House a ranar Juma'a mai zuwa, burinsa a cewar jami'an ƙasar Japan zai kasance kai tsaye sake tabbatar da ƙawancen Amurka da Japan da kuma ƙulla alaƙa mai ƙarfi da Trump. Amma da yawa a Tokyo suna ganin burin Ishiba mai sauƙi don gujewa bala'in diflomasiya tare da sabon shugaban da aka sake zaɓa, wanda manufarsa ta ƙasashen waje ta Amurka ce farko ta dawo da ƙarfi fiye da lokacin wa'adin mulkinsa na farko. Ba a ma kai makonni 3 ba bayan sake komawa kan karagar mulki, Trump ya ƙara matsa lamba kan ƙawayen Amurka da abokanan hulɗa Amurka, galibi ta hanyoyin da ba za a iya tantancewa ba. Ya yi barazanar sanya haraji kan ƙasashen Mexico da Canada, yayin da yake ƙara yiwuwar ɗaukar matakin soja kan masu safarar muggan ƙwayoyi da kuma ba da shawarar Canada ta zama jiha ta 51 Amurka. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A Najeriya an daɗe ana zargin 'yan majalisar dokokin ƙasar da kasancewa 'yan amshin shatan gwamnati a dukkan matakai, ta yadda ake ganin ba sa iya ƙalubalantar wasu tsare-tsaren shugaban ƙasa, ko da kuwa sun saba ra'ayoyin akasarin 'yan ƙasar da suke wakilta.
Mun tattauna da ɗan majalisar wakilai ta Najeriya mai wakiltar mazaɓar Birniwa Guri Kirikasamma daga jihar Jigawa, Abubakar Hassan Fulata, wanda ya fara da bayyana irin dangantakar majalisun na tarayya da shugaban ƙasa.
Duba ga cewar ita majalisar tarayya, yawancin 'yan majalisa ne na jam'iyya guda ɗaya, jam'iyya mai mulki, jam'iyyar APC. Shugaban majalisar dattawa ɗan APC ne, shugaban majalisar tarayya Tajudeen Abbas ɗan APC ne. Saboda haka akwai kyakkyawar dangantaka da mu'amala tsakanin shugabancin majalisa da kuma a ɓangare na zartarwa a ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Akwai kyakkyawar fahimta, akwai kyakkyawar alaƙa, kuma a kyakkyawar zamantakewa don samar da zaman lafiya da mulki a Najeriya.
Wannan kyakkyawar dangantaka da kake ambato, Honorable, anya tana bari watakila kowa ya aikinsa kamar yadda ya kamata, musamman ku 'yan majalisa, na ganin cewa kun yi abin da ake kira checkmating na ayyukan gwamnati don tabbatar da sun tafi daidai?
To ai wannan kyakkyawar alaƙa ba ta taɓa hana 'yan majalisa su sake kafa a kan abin da bai dace ba, ko abin da ya saba wa tsarin mulki na Najeriya, ko kuma abin da ya saba wa ra'ayi na jam'iyyar da suka zaɓo su ba.
Wasu masu fashin baki suna ganin cewa sautari ake ganin mahi akasarin 'yan majalisar dokoki ta Najeriya kamar sun koma 'yan amshin shatan gwamnati, musamman kasancewar yadda ka ambata akasarin su 'ya'yan jam'iyya mai mulki ne, ta yadda duk abin da shugaban kasa ya ce su kawai za su amsa ne kawai a wuce wurin.
To ai jam'iyya tana da muradan da aka yi amfani da su aka tallace jam'iyyar, har jam'iyyar ta samu karbuwa, har kuma aka zaɓi shugaban ƙasan da kuma 'yan majalisa a ƙarƙashin wannan muradu. Idan muka zo, alal misali, muka zo muke yaƙar juna a tsakanin 'yan majalisa da ɓangaren shugaban ƙasa, to ba za a cimma buri na ci gaba da kuma zaman lafiya a ƙasa ba.
Watakila ana ganin abubuwa na tafiya ba daidai ba inda ake ganin watakila ya kamata ku sa baki. To wannan ne yasa watakila ba kwa sa baki sai kuma a ci gaba da tafiya din ba daidai ba, koko shine kuka ɗauka abin da ya dace a maimakon watakila a ji ku kuna hayaniya da gwamnati akan ta yi abin da ya dace?
Idan aka zo gabar da ba mu yadda ba, mu amince da abu ba, mukan ce ba mu amince ba, kuma shugaban ƙasa dole ya amince. Kamar yadda misali, kamar kwanan nan an kawo dokar haraji ta ƙasa, 'yan majalisa sun ce ba su yadda ba, kuma ba a yi ba. Saboda haka wannan kaga kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da shugaban ƙasa wannan tana nan, amma kuma muradin al'umma da muke wakilta kuma sa na kuma ta abin nan. Saboda haka idan aka kawo abu da ya saba wa bukatu na al'umma da suka zaɓo mu, za mu ce wa shugaban ƙasa ai wannan ba daidai ba ne, ba za mu yi ba. Amma kuma wannan ba hujja ba ne kawai mu shikenan duk abin da shugaban ƙasa ya kawo mu sa kafa mu shure, wannan ba daidai ba ne.
Ɗan majalisar wakilai ta Najeriya daga jihar Jigawa, Abubakar Hassan Fulata. To kamar yadda muka faɗa akan wannan batu, muke fatan za ku kira can anjima ku bayyana mana ra'ayoyinku. Kuna tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake buƙata za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Kafin mu je ga shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da kasancewa da shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Wannan makon shirin zai taɓo batun samar da makamashi mai tsafta da kuma wasu dalilan da ke janyo koma baya a wannan fanni da matakan da suka kamata a kiyaye don samar da fasahohin zamani da za su taimaka a fannin samar da makamashi mai tsafta a Najeriya. Sai kuma matsalar kafewar ruwa da al'ummar jihar Filato suke fama da shi. Sunana Aisha Mu'azu. To Allah dai ya wadata yankin arewacin Najeriya da abubuwan da ake amfani da su wajen samar da makamashi mai tsafta irin su hasken rana, iska da ruwa, wanda kyauta ake samun su, illa fasahohin da za a iya amfani da su wajen tatsar abin da za a mai da shi makamashi wanda baya illa ga muhallinmu sannan mai ɗorewa.
Sai dai shugaban Development Association for Renewable Energy, wata ƙungiya mai zaman kanta a jihar Kaduna a Najeriya, Injiniya Yahaya Ahmad, ya ce daga dalilan da ke janyo koma baya a wannan fanni akwai sakacin gwamnatoci, musamman ma a yankin arewacin Najeriya da Allah yi wa arzikin hasken rana da zai iya taimakawa yankin shawo kan matsalolin tsaro da matsanancin talauci da ke fama da su.
A gaskiya dai a arewa ɗin nan muna sakaci sosai, domin da ya kamata gwamnatocin arewa gaba ɗaya a tashi tsaye, kada a dogara kan gwamnati tarayya a ce sai federal ta yi kaza ta yi kaza, duk ɓata lokaci ne. Saboda a dubi gaskiya dai za ka cewa wani lokacin da gangan ma ake a ƙyale ma arewa ɗin haka nan. Shi yasa bai kamata kuma dogara kan federal ɗin ba. Kada sai a ce sai an yi wa jiha kaza jiha kaza. To abin da za a yi da gwamnatin jihohin arewa gaba ɗaya za su haɗa kai ne su ce to su za su samu yancin kai na wajen akan makamashi, ba za su dogara da kowa ba, muna da komai da za mu yi wannan. Kama daga hasken rana ɗin da har yanzu da iska, alal misali wajen Katsina ɗin nan da an fara ma kamar za a kakkafa waɗannan na'urorin samar da makamashi daga iska, to duk kuma abin aka zo aka watsar. Ga hasken ranar ma shi ko ina ne, to inda za a haɗa kai a yi abin da ake kira solar park. Ga Saudiya ta yi babba gagarumin abin nan a hamada, wannan za mu iya yi a ce a haɗa gaba ɗaya duk inda ake da hamada nan a kafa su, a haɗa kai a zuba jari a yi wannan kafa wannan masana'antar. Wato shi ke nan wallahi za mu dogara da abin har watakila ma ƙasashe makwabtanmu za mu sayar musu kamar su Nijar ko Chadi da dai ko arewacin Kamaru haka za mu iya sayar musu saboda wutan zai yawa. To ga daga wannan kuma za a sami walwala sosai saboda masana'antu da yawa da suka mutu ko kuma ba iya kafa saboda ba makamashin ko kuma da tsada an ce za a amfani da diesel. Ita gwamnatin tarayya yanzu ta naƙe kan cewa a yi dai amfani da gas da gas. To ina ne ina bututun gas din masu kai tukuna na farko kenan. Na biyu, ba mu da ma na'urorin da za mu yi amfani da gas din, abin da ake kira logistics ne ko infrastructure a turance. Wato cibiyoyin da za a kafa ma yi amfani da wannan abin amfani da gas din ma babu su. Sai dai ka ga an ɗauko abin nan a mota, abin nan mutane na za su yi amfani da gas. Yanzu alal misali a duk Kano gaba ɗaya mutane da suke amfani da gas wajen girki ma ba su kai kashi 10% ba. Da sauran wurare ma ba su san gas din ma gaba ɗaya. Nan kuma ga ko ina ba inda ba mu da rana. Ta na abin nan za a iya yi wallahi ni san ce kawai a nan mu na arewa musamman inda za ana so da gaske ake a tashi cikin shekara 2 shekara 3 duk za a kafa waɗannan abin kuma za su daɗe ana amfani da su. In an yi haka ɗin kin ga za a sami sauƙi sosai, mutane za su sami damar kafa ƙananan masana'antu da manya ma duka. In mutane za su samu aikin yi, duk waɗannan ta'addanci da tashe-tashen kula duk za su ragu, in ma ban ce za su ƙare gaba ɗaya ba. To ta hakan kuma za a samu ci gaban mutane, mutane kuma za su fita daga wannan ƙangin talauci da ake ciki, a sami arziki kuma mutane su iya duban kansu, almajirai suke tiyawo a titi abin nan duk za a iya rage su ko kuma za a kawo su ma gaba ɗaya saboda kowa na da abin da yake ko kuma zai koyi sana'a. Shawarar da zan bayar kawai, inda gwamnatocinmu na jihohin arewa da gaske suke za su tashi tsaye ne su ɗau abin nan da muhimmanci, haɗa gwiwa a ƙirƙiro wata cibiya guda ɗaya ta samarwa arewa gaba ɗaya makamashi mara gurɓata yanayi. Kuma ta hanyar wannan za a samu kuɗaɗe yawa a kuɗaɗen shiga ta kan wannan dai hanyar carbon credit ɗin.
A nashi ɓangaren kuma, masanin al'amuran sauyin yanayi Saifullahi Muhammad Bilbis da ke ƙoƙarin wayar da kan al'ummar jihar Zamfara da sauran 'yan Najeriya akan sauyin yanayi ya ce akwai buƙatar a mai da hankali akan ƙarfafa bincike wanda ya kasance ginshikin duk wata al'umma mai neman ci gaba.
Akwai abu na uku shine ɓangaren bincike-bincike, research kenan, wanda abin na fahimta da shi don ranar ma da ni wannan presentation na ƙara ƙarfafa akan cewa gwamnati idan tana son komai ya dawo kan tsari, biyu ƙasashen da suka ci gaba yanzu a duniya suna ba bincike na research, suna ba shi muhimmanci sosai.
Mahimmanci.
Duk ƙasar da kaga ta ci gaba, za ka ga idan ka lura za ka cewa lallai sun ba bincike-bincike na research, sun mai da hankali gare shi sosai. Research ma shine za a kira kamar ƙashin baya na ci gaba na kowace al'umma, saboda ko me za ka yi idan baka yi research ka gano cewa ga ma abin da wani ya taɓa yi akan shi ba kamin kai ka fara naka, aikin banza ne za ka yi a da duk abin za a dinga tabbata cewa an dibi abu ya yake kafin zuwan shi da kuma bayan zuwan shi kuma da abin da ake tunanin zai faru gaba. Waɗanga abubuwa guda uku na san insha Allah idan dai za a mai da hankali gare su kuma gaba ɗaya da ita kanta gwamnati da kowa ya shigo cikin wannan lamari a dibi yadda climate take da babban tasiri da duniya da muke cikinta da rayuwar mu gaba ɗaya da rayuwar ma wanda za a haifa nan gaba. Na hudun su Zan iya cewa funding, duk abin da za a yi ana buƙatar kuɗi. So don haka gwamnati ta ɗibi kuɗi masu ɗimbin yawa kamar take warewa ga sauran sectors, wannan sector a ware mata kuɗi, saboda abin da ake son a yi ba a cimma wannan burin matsawan ba a mai da hankali gare shi ba kuma aka zuba mishi kuɗin da kamata a ce an zuba mishi ba. Da wannan insha Allah na san cewa abubuwa za su yi sauƙi, kuma za a gane cewa lallai climate change gaskiya ne, sannan kuma yana da tasiri ga rayuwarmu da kuma cigaba a matsayin mutane ma kenan, al'umma gaba ɗaya.
Al'ummar jihar Plateau suna fuskantar matsalar kafewar ruwa a ƙasa wanda yake tasiri a fannin tattalin arziki da kuma wadataccen ruwa na amfanin yau da kullum. Wannan shine bayanin da masanin ilimin ƙasa Gaktwe Kasam ya yi wa Zainab Babaji a wata tattaunawa da ta yi da shi akan wannan batu.
Cikin shekarun da sun wuce, kamar shekaru 3 kenan yanzu, an ganewa cewa ruwan kamar baya level da dama yake, ya fara ɗan zama ma mutane ma damuwa, domin rijiyan da ma an ɗan saba samu ruwa, yanzu ka je ka duba sai ka gan babu ruwa. To haka ɗin ne ruwa ya ɗan sauka fiye da yadda da yake.
Me ya janyo wannan saukan ruwa?
Akwai abin da ake kira sauyin yanayi, kuma naturally climate yana canzawa a lokaci-lokaci, yana ɗan ɗau lokaci dai kafin ya canja. But namu na yanzu an gane cewa ayyukanmu ne suna sa climate ne ya canza. Muna kone-kone da yawa domin gonaki, motocin da muke amfani da su, wutan lantarki ma duka suna contributing. Domin kin ga kamar wannan duniyan da muke, akwai layer da yana protecting namu daga hasken rana, layer ɗin ne yake protecting, amma domin ayyukan da muke yi ta wurin kone-kone da sauransu dai yana sa wannan layer ya ɗan samu damuwa, so ranan yana wucewa da yawa. So domin haka ɗin ya sa ruwa, kin ga in zafi ya yawan ka zuba ruwa kasa zai shanye da sauri. So ya sa ruwa a kasa yana karewa da sauri. Kuma ruwan sama baya yawa kuma kamar yadda da an saba same shi, especially kamar shekaran da ya wuce nan. An yi ruwan kamar watanni 2 ko 3 haka sai ruwa ya ɗauke, sai bayan waɗansu watanni kafin ya zo. Kuma kin ga abinci ma ya zo ya ɗan lallace duka, domin dai abin da activities namu ɗin, ayyukanmu shine.